Hukuncin wasa da al'aura da nufin jin daɗi, masturbation a Turance. A Musulunci, menene hukuncin wanda yake wasa da azzakarinsa, maniyyi ya fito, ko matar da take wasa da farjinta? Yin haka bai halatta ba, kuma yana daga cikin manyan laifuka, alkaba'ir, a Musulunci, kuma yakan sa mutum ya faɗa cikin fushi da tsinuwa daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dangane da hakan, Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, mutum bakwai Allah ya tsine musu kuma ba zai dube su da rahama ba ranar alkiyama. Na ɗaya, mai yin luwaɗi. Na biyu, wanda ake yin luwaɗi da shi. Na uku, mai yin zina da dabbobi. Na huɗu, mai yin zina da uwa mahaifiya. Sannan kuma na biyar, ya yi da ‘yarta. Na shida, mai yin zina da hannayensa, wato mai yin wasa da al'aurarsa, masturbation a Turance. Na bakwai, da kuma mace mai yin hakan ga al'aurarta. Haka kuma wannan aiki yana daga cikin irin laifukan da mutanen Annabi Lut alaihi salam suka aikata. Sannan kuma an ruwaito cewar duk mai yin hakan mutuwa ta riske shi bai tuba ba, zai tashi a ranar alkiyama hannayensa ɗauke da ciki, wato juna biyu. Masana ilimin lafiyar jikin bil'adama sun tabbatar illoli da dama waɗanda ke da alaƙa da wannan laifin. Na ɗaya, sauri da kuma yawan mantuwa. Na biyu, raunin idanu. Akwai barazanar makancewa ga wanda ya daɗe yana aikatawa. Na uku, raunin al'aura. Duk mai yin haka idan suka yi aure sukan yi fama da rashin ƙarfin al'aura, saboda duk maniyyi da aka fitar da shi da gangan baya fita gaba ɗaya. Wannan wanda ya saura sai ya daskare maka a cikin mara. Na huɗu, saurin inzali, premature ejaculation a Turance kenan, premature ejaculation. Na biyar, rashin haihuwa. Wannan daskararren maniyyin yana kashe ƙwayoyin halitta ta daga jikin namiji ko mace. Wannan kaɗan ne daga cikin illoli da yake haifarwa a jikin namiji ko mace. Ya kai ɗan uwana, ka taimaka kai sharing wannan saƙo ga abokai da ƙawaye da kuma groups, domin ko shakka babu wannan abin aƙalla a kowane group akwai mutum ɗaya da ke aikata wannan laifi kuma bai san laifi ba ne. Wataƙila ni ne, kai ne, ke ce, shi ne ko ita ce. Fatanmu dai Allah ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya kuma tsare mana imaninmu da mutuncinmu, ya kuma kare mu daga sharrin shaiɗan la'ananne. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Kareem.